Babu waɗanda suke ba da wannan fatawoyin sai masu wannan ramli ɗin a sauransu. Kun san su waye. Kullum in ne magana na san kun san da waɗanda nake, ko ba haka ba? Za ka zo gidana ne ka ga ƙasar ramli ina cewa ni kitabu da sunna nake? Ko za ka je gidan Malam Abdullahi ka ga haka? Ko za ka je gidan Dr. Sani ka ga haka? Ko za ka je gidan Malam Jafar ka ga haka? Ku kun san gidajen wa'anne ne ake yin wannan aikin. Kuma 'yan kasuwa sun san masu ba su sa'a ƙarya, sun san masu sa su su yi wannan yankan. 'Yan siyasa sun san masu sa su su yi wannan. An san su, an san aƙidar su. Ƙin Allah ne kawai yasa in mun faɗa ake jin haushinmu. Wannan mutanen mushrikai ne, fasikai ne, zindiƙai ne. Billahi allazi la ilaha illa huwa, babu abin da suke nufi da musulunci sai cutarwa. Haka kawai ka je gidan mutum wai ka zo ka zauna ya dinga gaya ma me zai faru gobe. Kawai ya dinga gaya ma wai me zai faru gobe, ya gaya maka ranar mutuwarsa. Ƙarya suke yi, munafukan Allah. Na faɗa, bokaye ne. Kuna ganin yanzu yadda aka saka hoton wani yana ta bokanci. Bokayen banza, bokayen wofi. In ba mun sihiri ba, Allah ya tsine muku gaba ɗayan ku. Gobe ma sai na zo na yi Riyadus Salihin, sai dai in hadari ya hana. Muna yin azkarus subhi wal ko za mu karanta Ayatul Kursiyu, qul huwallahu uku, falaki uku, nasi uku. Kai ko mantawa ba na yi. Don ku sani, ku yi sihirin, ku yi tsafin, ku yi zagin, ku yi cin mutuncin Adam Abdullah Adam dai tsamiyar kan kabari ne, bakin cikin masu kunu. Don wallahi gobe ma sai na fito na yi karatu. In ka ga ban yi karatu ba, to ruwan sama ne, hadari ne ya hana. Kar ka ɗauka wai zazzaɓi ne na ɗan bid'a ko tsafinsa ko sihirinsa. Garau zan zo, kuma kullum ƙara ƙarfi nake. Ya ka gani? Ba sa so mu ce su bokaye ne, kuma wallahi suna bokanci, wallahi suna yi. Ba sa so mu faɗa, kuma suna yi. Kuma haramun ne a daina mayarwan mu. Annabi Musa da Fir'auna da masu yi wa Fir'auna sihiri, ba da su ya faɗa ba? Waye ya nasara, Annabi Musa ko Fir'auna? Ina sihirin, ina masu sihirin su? Lokacin Annabi Isa alaihi salam bai faɗa da bokaye ba? To haƙi Annabi sallallahu alaihi wasallam bai faɗa da bokaye ba? Bai faɗa da masu sihiri ba? To duk mai da'awar da yake kan da'awa na gaskiya, dole ne sai yayi faɗa, kuma dole sai sun yaƙe shi. Dole ne yana tona musu asiri, suna ƙirƙirar laifi har sai ta kai haddin da za su ce jininsa ya halatta. Wannan haka sunna take. Amma muna gaya muku shine, duk gurin da kaga ko majalisin da kaga ana taba ƙasa, a faɗi gobe, a faɗi jibi, a faɗi gata, na rantse da Allah wannan addinin ƙarya ake a cikinsa. Duk wanda zaka je ya ce maka je ka kawo rago, ƙarya yake. In kaga wani da tafkekiyar laya ɗan dambe, ko ya je an ce ya zura hannunsa a kabari ya kwana, duk wa'annan malaman fa su suke bashi sa'a. Karuwa ma ba sa'a suke bata, wai zaki kwastoma. Karuwa wallahi tallahi suna bata sa'a. Kuma su sun san wannan ɗin da muke faɗa akwai a cikinsu, ba ƙarya muke ba, amma kuma da mu suke faɗa. Aƙidar da yau ya yaɗu, ya bazu, yaɗawa ake ma wai kowa Allah ne, kowa Allah ne. Ga sunan a social media suna program ba dare ba rana. Har da in kuna so ku zo zan nuna muku bidiyon, har da malamin wannan ɗariƙar ta Tijjaniya fa da ya fito ya ce idan Allah ya barna, da wannan lafazin ina muku yarensa ne, idan Allah ya barna a Ƙur'ani, mu ne muke gyara wa Allah. Kai ma ka gani ka ji ko? Akwai tsinannin da suka wuce wa'annan wanda za su ce wai idan Allah da kansa ya barna, to wannan wani irin addini ne, wata iriya aƙida ce? Allah ba ake jingina wa barna, wai kuma wani mutum mai kashi ƙazami wai shi yake wa Allah mai gyara. Dan Allah na tambaye ku, wanne irin tsagwaron kafirci ne wannan? Mutanen da aƙidar su wai idan kuna tafiya da shehi, Shehin ya halatta shi ya kira Allah, amma kai bai halatta ka kira Allah ba, sai dai ka kira shi sunan shehi. Wannan fa muna faɗar waƙi'i ne, abinda yau in ka kai mu police station ko ka kai ƙarar mu, za mu nuna bidiyon. Mu fa ba muna faɗa ba ne don a ƙyale mu, faɗa muke don ai challenging ɗin mu. Ba muna faɗa ba ne don wani ya saurara mana, a'a, muna faɗa ne don a gyara. Saurara fa dama tun da muka shiga wannan layi mun san ba za a saurara mana ba. Ba yanda za a yi ka zo ka hana mutum cin abinci a zauna lafiya, ba zai yiwu ba. Za ka babu shanin da ba za su yi ba, ba abin da mutane ba za su yi wannan ba. Kuma wallahi har gobe abin da yake ranmu shine Allah ya shiryar da su, ya nuna musu daidai. Wannan abin da ake na ƙazanta a daina, ko ba haka ba? Wannan abin da ake na ƙazanta a daina. Allah ya sa su gane. Mu fa nan masu taimakon ku ne, ba masu faɗa da ku ba ne ba. Masu taimakon ku ne, masu taimakon ku ne, ba masu faɗa da ku ba ne ba. Abin da kuke faɗa da shi shine karantarwa Annabi. Yanzu dai a nan in kai adali ne zaka mun adalci. Ni karantawa nai, wa la'ana Allahu man dhabaha li ghairillah. Manzo Allah ce kuma me? Allah ya tsine wa wanda ya yanka me ga wani Allah, ya yanka dabba a jikin gunki, ya yanka dabba don biyan buƙata ta tsafi. Wannan su aka tsinewa. Su waye suke yi? Ku kun san su waye. Shikenan, tafsirin fa tare da ku muke yanzu. Sauran da ake haka kun sani, gidajen da ake wannan kun sani, malaman da suke faɗar irin wannan kun sani. Haffa da babban malamin da aka yi a nan Kano, babban malami ne a ɗariƙar Tijjaniya, ya ce duk su babba irin su Shehu Ibrahim Inyas, yanda ya faɗa nake faɗa, ya ce sun fi ƙarfin su ce Allah ya musu abu, sai dai ƙaramin yaron su. Haka sai misalin yanda nake gaya muku. Ya ce duk babba irin Shehu Ibrahim, kaga yana ganin sa babba kasur gumi wanda ya kai kai wasa ta kai ya kafaɗa da Allah. Sai ce to duk babba irin Shehu Ibrahim ya fi sun fi ƙarfin su ce Allah ya musu abu. Ka ji lafazin fa, Bahaushe idan ya ce na fi ƙarfin na roƙe ka, me yake yi? Istikbar ne, ko ba ka ba ne? Kaiwa ne. Na fi ƙarfin ni in roƙe ka, me nake? Izza da isa da jalala. Sai dai ƙaramin yaronmu da shi za mu haɗa ka, sai muridi. In kana son bidiyon ka zo in nuna maka bidiyo mai motsi. Wannan fa malamansu ne suke faɗar wannan fa. Allah ya shiryar da su, Allah ya ganar da su. Wa annahu qala Adam Abdullah Adam, subhanallah. Allah ka taimaki sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Allah ya nuna mutanen nan irin daɗin sunna da muke ji. Allah ya fahimtar da su irin daɗin da muke ji. Idan aƙidar ka wankakkiya ce, warakakkiya ce, baka da damuwa da kowa, baka tsoron kowa, baka shakka kowa. Abin da ya fi damun ka shine me? Shi addinin ya yaɗu, shi addinin ya yi me? Ya yaɗu kuma tatacce. Wannan abin duk da nake faɗa da shi yanzu, dan Allah ni ra'ayina na faɗa a nan ko abin da Annabi ya faɗa? To me abin faɗa da ni? Sai ka dawo ka duba wannan hadisan ni na kirkira? Wanda bai rubuta hadisan nan shine Imamun Nawawi. Kai ma a gidanka akwai Arba'una Hadith, akwai Riyadus Salihin, ko ba haka ba ne ba? To menene sabo? Ko dai yau tunda Imamun Nawawi ya tsage gaskiya, ba za mu yadda da Nawawi ba a nan? A'a, za mu karanta abin da yake daidai. Wa annahu qala man ahdatha fiha hadathan, man ahdatha fiha, wanda yayi bid'a a cikinta ko yayi zalunci a cikinta, ita wa? Madina. Kun san malamai sun ce ƙirƙirar bid'a a Madina ta fi laifi da zunubi sama da ƙirƙirar bid'a a ko'ina. Kun san dalili? Madina maɓuɓɓugar wahayi ce. Idan yanzu ka je garin Madina kai bid'a ko kai wazifa ko kai zikiri wanda ba a karantarwa Annabi ba, kana yaɗa wa duniya ya halatta haka yake. Kuma a gurin da ake saukar da wahayi, a inda yanzu haka Annabi sallallahu alaihi wasallam. To wannan injin naku ko shi ma dan bid'a ne? Kusa stop.
Allahumma amin. Muje? To, man ahdatha fiha, yana da malamai da suka bayar, ya kirkiri wani abin ki a Madina, kamar ya kai wani sabon aikin sabo inda yake ya kai shi a Madina, ko bid'a ne, ko wani aiki na